Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So dan uwa, kamar da ku kalla a title na wannan bidiyon, zan nuna muku sabuwar hanyar da za ku samu wato ainihin more than $50 a cikin wannan bidiyon, kuma insha Allahu za a cire ta. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi register da yadda za ku yi KYC da kuma yadda za ku yi amfani da platform ɗin. So wannan ba wani platform ba ne sabo. So wannan platform at least ya kai shekara 2 yana aiki. To da yake ana deposit ne, kuma deposit nasa na da yawa, shi yasa ba mu kawo muku shi ba. So yanzu ne sun fito da wani tsari ne wadda mutum suke ba mutane kyautar dala 200, wanda ake yin trading da wannan dala ɗin. To duk trading ɗin da ka yi, abin da ka samu a sama da dala, bayan dala 200 ɗin, abin da dala 200 ɗin ta baka, wato profit ɗin da ka samu kenan, za ka iya cire kayanka. So kuma wannan dala 200 za ta expire nan da kwana 15 ne. Jiya on 10 October suka fara ba da wannan promo ɗin. So shine na ga ya kamata na kawo muku wannan bidiyo ɗin domin kuma ku gani ku amfana. To suna turo trading signal a group nasu wanda private group ne. So insha Allahu muna turo da signal group ɗin a WhatsApp group namu. Zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group namu a description wannan bidiyon. Duk mai buƙata zai iya yin joining so that sai yana samun signal ɗin in time. So kuma signal ɗin a mafi yawanci dai ana turo sa daga ƙarfe 8 zuwa 8:30, a daidai wannan lokacin ake turowa. So saboda haka daga 8 ta yi, mutum sai ya kasance online saboda ya samu ya yi trading kuma ya samu riba, wanda insha Allah muna kyautata zaton platform ɗin za su iya bamu wannan kuɗi kuma za mu cire kayan mu. Ok, ba tare da na cika ku da gwan surutu ba, mu je zuwa cikin. Ok, zan ajiye muku link ɗin registration a description wannan bidiyon, kuma akwai link ɗin WhatsApp group namu a description wannan bidiyon. Dukkan wani mai buƙata zai iya yin joining bayan ka yi register, ka yi KYC, amma dole sai mutum ya yi KYC za su bashi wannan dala 200 ɗin. To idan ka yi register, ka yi KYC, sai ka wato ainihin joining WhatsApp group namu domin samun latest update game da wannan Delhi platform ɗin. So ba iya Delhi ba ma, dukkan wani platform da muka kawo muku a nan muna yin ƙarin bayani dangane da shi a WhatsApp group namu ɗin. Kana duba description za ka ga na ce ga link ɗin registration ɗin. So kana danna shi, fuskar da zai kaka kenan. Abin da za ka yi a nan wajen shine za ka sa email ɗinka a nan wajen. Misali mu yanzu wannan a ce shine Gmail namu. Misali wannan a ce wannan shine Gmail namu. So a nan wajen kuma za ka sa password naka, kar ya yi ƙasa da shida password ɗin. So za ka iya sa strong password. So a ce wannan shine password namu. So kana gama sa wannan, kawai sai ka danna next. Kana danna next, za su turo ma OTP a cikin wato ainihin email ɗinka. To sai dai OTP ɗin nasu baya zuwa a cikin email. Wa'ansu za su ga kaman baya zuwa ne, to yana zuwa. Idan ka turo saƙon ba za ka kalle shi a cikin Gmail naka ba. To abin da za ka yi shine ka duba important ko kuma ka duba a trash ɗinka nan, oh, sorry, a spam kenan. So a nan za ka gani ko kuma a important. To duk a inda ka samu, sai ka ɗauko verification code ɗin ka sa. Kana sawa za su yi ma register successful. Kana yin register, mu yanzu already mun riga mun yi register, no need mu ƙara yin register. Kawai sai mu danna alama ta login ɗin nan. Muna yin login, kamar da kuke kallo, face fuskar da zai kaka wannan, zai kaka fuskar nan, sorry. To kana buɗe fuskar application ɗin, fuskar platform ɗin, wannan ita ce interface ɗin. So abin da za ka yi face, kana zuwa ga nan wata alama ta mutum a nan wajen, sai ka danna ta. Kana danna ta, sai ka zo nan inda aka sama account and security nan, sai ka danna shi. Kana danna shi zai kaka fuskar nan. So ni already na riga na KYC na ne, shi yasa nuno mu haka, amma kai ba haka zai nuno ma ba. A waje na farko zaka sa gaban national ID card naka, zaka ɗauki hotonsa. Waje na biyu kuma zaka sa bayan national ID card naka idan ka ɗauki hotonsa. Sai waje na uku kuma zaka riƙe national ID card naka ko voters card naka, duk wani valid ID card da kake da shi dai, sai ka ɗauke shi kamar haka, sai ka ɗaura a waje na uku. Kana ɗaurawa, bayan minti 2 3 za ka ga sun ce ma wato ainihin ya za ka ga nan wajen ya zama complete. Za ka ga wajen nan ya zama complete naka, za ka ga ya koma complete. Ok, bayan koma complete, idan ka dawo za ka ga sun baka $200. Idan ka dawo setting inda aka sa ma asset ɗin nan, Sai ka duba a nan, za ka kalli sun baka $200. So kai naka za ka kalli ba haka bane, kawai za ka an baka $200 ne. So bayan sun baka wannan $200 din, idan kai joining WhatsApp group namu a daidai lokacin da muka turo signal, so a daidai lokacin da muka turo signal din da suka bayar da lokacin da za a siya. To idan ka zo, yadda zaka yi idan an turo signal din, yadda zaka yi ka siya coins din shine za ka zo nan wajen da aka sa spot trading din nan, sai ka danna sa. Kana danna sa, zai kawo maka fuska kamar hakan nan. To ya danganta da yanayin coins din da aka bayar. In ma duk kalan coins din da aka bayar dai, to sai ka zo setting nan wajen, za ka zo inda aka sa, kuna ga BTC/USDT nan, duk wanda ya bude haka zai kashi. To sai danna akan shi. Yana dannawa, sai ka zo ka duba a cikin nan suke bada coins din. So ya danganta da yanayin coins da muka turo a group, ba zai zama a ce kullum ƙwaya da ake yi ba. To duk wanda suka bayar, misali kun ga kaman jiya wanda suka yi na jiya, kun ga wannan STN ɗin nan aka yi. To idan ka shigo, abin da zaka yi a nan wajen shine kawai sai ka danna lokacin da za a yi buy kenan, zaka danna a nan wajen alama ta buy din nan da ƙasa. To kun kalli wannan alamar, zaka zo nan ƙarshen nan, setting ƙarshen nan, sai ka danna akan shi. Kana dannawa kamar yadda kuke kallo, a bara mu danna. Ok, sai ka zo ka danna a nan wajen. Kana dannawa ya kawo ka nan wajen. To sai ka ƙara zuwa nan wajen ma, sai ka danna shi. Kana dannawa kamar da kuke kallo, ya kaka ƙarshe ba. So sai ka, sorry, bayan ka danna ya zo ƙarshen nan, a nan wajen sai ka kawai sai ka danna alama ta buy. Amma kar ka manta ka danna wannan abun tukunna, ka yi kunna wannan abun first kafin ka zo, sai ka kunna shi, ka kunna shi tukunna. Idan ka kunna shi, kawai sai ka danna alama ta buy. Kana danna zai a nan a setting nan wajen za ka sun ce ma buy operation successful. So yadda za ka saida kuma, in lokacin saidawa ya, misali an ce a sayar, a don duk lokacin da aka turo ma za ka ga time din siya da time din saidawa. Sai ka danna alama ta sell din nan. Kana danna alama ta sell, sai ka kunna wannan abun shi ma, dole za ka kunna. Idan ka kunna, sai ka zo setting nan, ka ja wannan abun, ka janyo shi ya zo karshe, wato all kenan. Idan ka janyo shi ya zo karshe, sai ka danna wannan alama ta sell din. Kana sell, za ka ga profit naka da abin da ka samu ga baki ɗaya. Idan ka zo setting a asset nan, za ka kalli abin da ka samu a nan wajen. So wannan shine, a duk rana ana iya samun $3, $2, wanda insha Allah nan da kwana 15 za mu cire. Zan muku bidiyon da za ku yi withdraw insha Allah, matukar sun ba da damar a yi withdraw. Kuma yadda suka faɗa din, sun ce za a yi withdraw ga baki ɗaya. So wannan shine hanyar da za ka yi amfani da wannan application din mai suna Delhi. So a dukkan wanda ya shiga WhatsApp group namu, insha Allah zai na samun signal in time. So wannan shine takaitaccen bidiyon da za mu muku game da wannan platform din mai suna Delhi. To mun gode, mun gode, mu haɗa ku a bidiyo na gaba.